بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنهم لن يغنوا عنك من الله شيئا وإن الظالمين بعضهم أولياء بعض والله ولي المتقين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna ƙara yaban mahalicinmu Allah Tabaraka wa ta'ala, muna godiya gare shi. Allah mai cikakken iko, mai cikakken ji, mai cikakken gani, gwani mai ajiye komai a inda nan ya dace ya ajiye shi. Na ƙara salati ga fiyayyen halittar Allah gaba ɗaya, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, as-sadiqul masduq, mai gaskiya abin gaskatawa, shi da alayensa da sahabbansa da masu koyi da su da kyakkyawan aiki, bi da bi har zuwa ranar tashar kiyama. Allah ya sa da mu a cikinsu. To alhamdulillah ya jama'ar musulmi, ga yau Allah ya kawo mu yini na 18 ga watan tara, watan Ramadan, a wannan shekarar da hijiran manzon Allah alaihi salatu wassalamu ta kawo shekara ta 1400 da shekaru 400 da shekara 47 bayan hijiran manzo alaihi salatu wassalam daga Makka zuwa Madina, shi da sashen sahabbansa tare da umarnin Ubangiji Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma har ila yau, yau din ranar 7 ce ga watan March, shine watan uku a kalandar da aka yi la'akari da tafiyar rana, wato aka rattaba ta. Mun sani dai watan tara ɗin nan na Ramadan, to na ɗaya daga ciki shine Almuharram. In ka zo Ramadan, mun zo wata na tara. Mun zo Zulhajji, mun kai 12. Wannan kuma na wato lissafin hisabi da tafiyar rana, shi kuma yana farawa daga January zuwa Disamba. To wannan watan uku March lissafi wato na tafiyar ranar ne. Kuma Kiristoci a nan suka ɗora cewa za su ba da labarin haihuwa Annabi Isa ne Maryam alaihi salam. Sannan suka saba wa juna, amma wanda suka yi mulkin mallaka, dokin mai baki ya fi gudu. To su suna cewa bana shekara ce ta 2000 da shekaru 26. To jama'a, a ce Ramadan ya kawo kwana 18. Kaga wannan magana fa daidai take da a ce saura kwana 12, wato sabon wata kuma mu dube shi ran 29, in an gani sai Shawwal, ko ya cika 30 ya zama saura 12. Mun gani kuma wannan ba wani tantama, dama washe gari tun da baya 31 sai a ce 1 ga Shawwal. Da jama'a, da abin da muka yi wa azumi baya da abin da ya rage, wanne ya fi yawa? Wanda ya wuce ya fi yawa. To mu musulmi mu ƙara yaban Allah, mu ƙara godiya gare shi. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihatu. Harkar addinin musulunci ko ta ina, in dai musulmi ya bi shari'ar Allah, alheri ne Waka da waƙa. Kuma daga ciki ku duba haske irin na Ramadan, ninkin ba ninkin lada da Allah yake bamu na karan kansa azumin, sallolin farilla ciki, asuba, azahar, la'asar, magriba, isha'i, na filfili kafin mai azahar ɗin da bayan mun yi azahar, nafila kafin mai la'asar, nafila bayan mun yi magariba, na filfili bayan mun yi sallar isha'i. To wayannan gurare duka masu na filfilin asuba, kuma ga ragibiya ta rakatayil fajiri. To sannan nan ƙarshe ga ashaf walwit. To kaga Ramadan ɗin nan ba sai ka yi dogon bayani ba, ga salatu tarawih, sallar ashan, kuma ana kiransu na filfilin dare, ƙiyamun laili, ana kiransu kuma a tahajjudu, musamman wanda ake jajircewa a goma ta ƙarshe. Lura da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, idan goman ƙarshen ta zo, duk da aikin da yake ciki sai ya ɗaura gyauto da mayafi, yana wanda Allah ya yafe mar komai gaba da baya. Amma billahi la ilaha illa huwa, manzo in ya dinga ibada, to bari in takaita ma bayani. Shi qiyamul laila a gunsa ma wajibi ce, haka Allah ya sa masa. Mu kuma sunna. To jama'a, Ramadana fa na tattara nasa ya nasa, yana ban kwana. Alherin da muke samu a ciki kuma ya fi gaban ƙidayawa. To kuma a cikin Ramadanan nan ne, wato bisa ga hadisan manzo alaihi salatu wassalam, ake samun dare na Lailatul Qadr, daren daraja, wanda alherin da ke cikin wannan dare Allah ya kawo bayaninsa guri bayan guri a cikin Alƙur'ani, har ya saukar da sura guda ya nuna a wannan surar cewa a daren Lailatul Qadr ya saukar da Alƙur'ani mai girma. Malama suka ce a 17 ga Ramadana aka saukar da shi gaba ɗayan Alƙur'ani daga Allahul Mahfuz zuwa Baitul Izza wanda yake sama ta ɗaya. To kaga an yi wa Alƙur'ani sauka su kutum gaba ɗaya, kamar yadda Allah ya wa Sufi Ibrahima sauka gaba ɗaya. An yi wa Alƙur'ani sauka gaba ɗaya daga Lahul Mahfuz zuwa Baitul Izza, kamar yadda aka yi wa Zabura sauka gaba ɗaya, Injila sauka gaba ɗaya, Attaura sauka gaba ɗaya, Alƙur'ani sauka gaba ɗaya. To sai Allah kuma ya sanya wa Alƙur'ani sauka tasa ta musamman bayan ya jera da duk sauran littattafan. To sai aka masa sauka kuma munajjaman, kaso-kaso, bisa ga abubuwan da suke aukuwa. Sai Allah idan hukunci ya ƙudure an rasa me wato shiryar Ubangiji akan wannan, to sai ya kawo warwarewar lamarin, ya yi bayani, ya riƙa saukar da Alƙur'ani munajjaman Daga Baitul Izzati zuwa ga fiyayyen halittar Allah gaba ɗaya, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, sai dai shafe shekaru 22 da wata 2 da kwana 22. Amma za ka yi darasi ka hutar da jama'a ka ce cikin shekara 23. To kaga wannan saukarsa ce ta musamman. Sauran littattafan su ba haka Allah ya saukar da su ba. Sannan shi Alƙur'anin nan ku duba, ina nanatawa, zancen Allah ba tuka da warwara. A ce an saukar da abu bisa ga sanadi da dalilai, daki daki daki, kaso kaso kaso, shekara 22 da wata 2 da kwana 22, amma duk abin da yake cikin, na waiwaya na ga alarama, na go gaba ga alarama, ga alarama, ga alarama, mu ma ga iya namu alaramancin, kowa yana da nasa. Sallolin nan duk da muke yi, za ka ga ba a ce maza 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 da Allah ku ɗauko alarama rubutacciyar Fatiha ya riƙa karantawa don watakila ya manta. Da ka ya aka yi, Allah ya zaunar a zuciyoyinmu. To ku duba yadda muke ganin baiwar Allah, mutum Bahaushe ko Bafullace ko Babarbare ko Inyamuri ko Bayarrabe a Najeriya da sauran wato ƙabilu, don Inyamura ma akwai wacce aka samu ta haddace Alƙur'ani, ba ɗaya ba, ba biyu ba. To balle fa Balarabe kuma, amma fa sharaɗi duk kowa sai ya yi karatun. Da haka ku duba ci gaban alaramomin nan, duk wanda ka sani idan ya zo barin duniya, Allah ka samu cika da imani. To kun sa tsarin musulunci akwai gado. To amma 'ya'yan alaramomi kowa ya shafa wa kansa ruwa, ba dama ka gaji aya ɗaya ta babanka. In kana so ka yi makaranta. Maroƙan Hausa suna wasa wani ma'aikaci na aikin rubutun makaranta, sai su ce Bukari mai wuyar gado. To Bukarin nan, 'ya'yan mahaddata, in babansu ya koma ga Allah, da cewa zai gaji Bukarin baba? Shi Bukarin nan da shi ake zana izu da wani abu a sanya shi ya shaya maka. To kai ba ma wadda ba, ina za ka yi kai gaji Bukari? Bukari mai wuyar gado. Don karatu kowa sai ya yi nasa, sai dai kuma akwai albarka. Malami ya haife ka, ya fara maka tarbiya tunda jajayen sawu, to kana da bambanci da wanda ya fito daga gidan da ba makarantan ba, don albarkar ma daban-daban take. To Allah ka ƙara mana albarka. To kun gani a jama'a, ganin Alƙur'ani an saukar da shi a watan Ramadana, a wani dare na musamman, daren daraja, Lailatul Qadri. Ba magana ce da wani zai bugi ƙirji ya faɗa don haka yake so ko ya je wani dogon bincike ba. Allah ne ce inna anzalnahu fi Lailatul Qadr.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر. وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر.
Allah ya nuno Alƙur'ani gaba ɗaya, ya kawo tarihin saukar da shi daga Allahul Mahfuz zuwa Baitul Izza a sama ta ɗaya, ya ce inna Lallai mu, in ji Allah ya faɗa, dan shi ne fa'alun lima yuridu. Wajen wannan aikin ya nuna magana ta isasshe. Allah wanda gajiyawa ba ta shafa sai ce inna lallai mu anzalnahu, mun saukar da shi gaba ɗaya. Hudun nan na Alƙur'ani ne. Fi Lailatul Qadr, a cikin daren daraja. Wa ma adraka ma Lailatul Qadr, me ya sanar da kai menene daren daraja? Wato daren darajar nan nemomin ciki Allah kaɗai ya san iyakarsu. Ya ce Lailatul Qadri khairun min alfi shahr. Daren daraja, alherin da Allah yake baiwa bayi masu bauta Allah da tauhidi da imani da ikhlasi da ilimi, gwaɓin lada da wannan dare guda ɗaya musulmi zai samu bisa ga aikin bin Allah da ya na shari'a, khairun min alfi shahr, ya fi ibadar da ya yi a daren da ba na Lailatul Qadr ba, wato na ibadar watanni 1000. To kaga ya fi shekara 80 fa, 83 da wata 4, bugu guda, dare guda. Shi yasa ya ganin akwai farin ciki tare da mu al'ummar musulmi, kowa ya yi da gaske. Wannan duniyar ba gidan shantakewa ba ce. Inna ma hiya a'malukum uhsiha lakum thumma uwaffikum iyaha. Allah ce iyakacin duniya, kar wani ya je yayi wani tunanin banzan da ba layi ba. Abin da ake aunawa namu a amalukum, Allah ce ayyukanku ne. Wato kowa ya aiki ba zai bata a rububi ba, mu aikata alheri ba gara ba zago. Saboda haka husiha lakum, Allah ya ce duk abin da kuka yi na kiyaye shi, ba wani abin da zai bata a ce nan ne ba a gano ba, ba za ta danganta wannan maganar da Allah ba. Thumma wafikum iyaha, Allah ya nuna aikin in kun yi ni kyauta ta ba ya da guda ɗauki guda ba ce, ku buga bugu guda ninka daraja 10. Idan bugawa takun nan guda ta shafi daga addini, ninka lada 700 bugu ɗaya fa. Wani aikin da ikhlasin ya kai wani gejin, shi kuma sai ninka ce duk wani mai kalkuleto da waye ya aje, ba za ku iya lasafta abin da zan bayar ba ga ɗan adam musulmi mai imani, bugu guda ninkin ba ninkin. Allah ka ba mu. Allah saboda son bayi nasa masu imani, Allah ka sa da mu mazanmu da matanmu, yara da manya, da baiwarka da rahamarka da yafiyarka ya Allah. Wani aiki idan muka yi sai Allah ce to ku ninka shi ninkin ba ninkin, kuma gajiyawar wannan bawan nawa da yayi laifi can kaza kaza duk kun ɗauke ku shafe kuma yadda shi lada kawai. Yubaddilullahu sayi'atihim hasanat. Allah sai canza wannan abin ma ce dai ya shiga lambar lada. To jama'a, mai hankali yayi wasa da aiki. Shi yasa ku bar tunanin ƙwallafa rai da wani ya daɗe, wani ya daɗe. In daɗewa kake yi, in aka ce maka ga ba'ade guda ɗaya wanda 'yan shekara 700 bakwai ne samari sanda suka yi zaman duniya, ɗan shekara 7 saurayi, kullum sai sun shekara 500,000 da 'yan kai. To amma ka san wani abin farin ciki, in an tashi ranar tashi alƙiyama, ranar hisabi, sai a tara duk mun girme musu, domin aikin ake aunawa. So sun yi girma su ɓaɓɓaki dutse su sa a kafaɗa su yi kaza, amma ba sallah ba azumi ba zakka ba haji. Mu kuma tsakanin shekara 70 irin sa'o'i sa'o'in mun nan 60 ko 70 ko fiye kaɗan, masu wuce ma Allah ma yujawizuhunna. Amma a tashi ranar tashar kiyama mun girme wa adawa, dan mai mu mun yi aiki Allah ya karɓa ya ninninka lada. A ce lailatul qadri khairun min alfi shahr. Daren lailatul qadri ibada a ciki ya fi dare 1000 sama da shekara 83, bugu guda dare ɗaya ga ɗa namiji da ɗiya ta mace, musulmi mai imani wanda ya sallama al'amarinsa ga Allah, ya yi koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga abokin gabar bani Adama kaf bai kai kaman shaidan ba. Sai Allah ya ce inna shaitana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwwa. Lalle shaitan lakum a gare ku ya bani Adama aduwwun, wani irin abokin gaba ne. Fattakhizuhu aduwwa, sabila da haka ku riƙe shi a matsayin abokin gaba. Duk ran da ya zo yana nema ya zuga ku kakwai karatu, gabar tasa ce ta tashi, mu yi karatu da sunan Allah. In mutum zai tafi sallah yana dace kai an yi aiki an gaji, rabu da shi, karkaɗe mu tashi mu je mu yi sallah. Gabar shaidan sai ta hana mutum aiki mai kyau don yana mugun baƙin cikin tserarwar da Allah yake ba mu da ninkin ladan da Allah yake ba mu. To a'udhu billahi minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi wa nafathihi. Allah ka kare mu daga sharrin iblis. Da ya ga tsarin daren lailatul qadari ladan ya kai lada, sai ya ce aje a shirya maganganu na batar da mutane su shantake. Sai ya ce ai daren lailatul qadari wato idan ya zo itatuwa ne suke kwantawa reras. In ka ga daren lailatul qadar zaka ga ba kowane abu a tsaye sun kwanta. To idan duk itatuwa sun kwanta, ina aikinka a kwanciyarsu? To ɗauko inna ma hiya a'malukum uhsiha lakum thumma uwaffikum iyaha, sai ka gane shi aiki ne baya son ka yi. Ya ce ga wata tsohuwa ta ga daren lailatul qadari, aka ce ya aka yi kwana ta tana sallah tana aiki, ta fito ne watakila za ta bawali kaza, sai ta ga kawai komai, sai ta hango Ka'aba duk itatuwa a kwance, amma dai ba aikin ta ko. To ina ma ya amalukum bata ɗauka ba kenan. To sai su ce wai dan ka a mata musu da safe, sai ta ɗauko jallo sai ta ɗaura masa a ɗeshin dabina. Saboda haka da safe da daren lailatul qadar ya ba da baya, itatuwa suka tashi har shi kenan, sai aka ga jallanta can kan dabino, aka ce a ga jallan wanci ya aka yi, ta ce a ta ga daren lailatul qadar ne. To da ga daren lailatul qadar ko ma alwala baki yi ba, jallan ki ma ga can a can. Kaga ina ma ya amalukum suke suka. Ba ta yi aiki ba sai a ce ya ga daren lailatul qadari. To wace riba ya samu tun da bai sallah ba, bai azumi ba, bai zakka ba, bai aikin haji ba, bai je ya yi suna da iyalinsa ba, ba ta tarairayi mijinta ba, ina aikin da suka yi? To ina ma ya amalukum, shi Allah ya ce iya kafa duniya aikin ku ake aunawa. Su kuma sun ce zaka ga abu ya faɗi. Kaga sharrin shaidan ba kyau. Haka kuma sun yi ƙoƙari su hana a yi aiki. To alhali ko aikin ne abinda Allah yake ninninka lada. Farillar wanda ya dace da daren lailatul qadari, magaribar mu a wannan daren, inda ba a daren lailatul qadarin ne ba sai mun shekara 83 da wata 4 mu samu magaribar mu ta daren lailatul qadari ɗaya. Haka ishar mu, haka na filfilin mu, haka kyautar mu, haka tausaya wa majinyatanmu, haka aikin asibiti da kai ka taimaki bayan Allah, kai likita mai imani, ba dan a daren lailatul qadar kai ba, kafin ka samu wannan ladan sai ka shekara 83 da wata 4 kafin ka sake ka samun kaman wannan. Jama'a yi wasa da daren lailatul qadar.
To shikenan, daren Lailatul Qadr ba wai sai kaga itatuwa a kwance ko waye ba, a'a, amma kuma akwai alamu. Alamun kuma sai wanda Allah ya dace zai iya gane. An ce daren ba a mamakon ruwa, ba a tsananin sanyi a daren, ba a tsananin zafi a daren, farin wata da taurari ba sa tsananin haske a daren. Daidai abu baina baina cikin wani irin daɗi. Kuma a daren ba za ka ji karnuka na haushi ba. Kaga wannan alamu ne. To ba kowa zai gane ba, amma abin da za mu ɗauko wanda mu shi ya shafe mu shine ya za a yi mai aiki mai kyau. To a daren Lailatul Qadr na mu yi sa'a da mu aka yi magarba, da mu aka yi isha, da mu aka yi ashan, da muka koma gida ma mun ga za mu ƙara yi ma na filfili mu yi, in mun ba witiri sai daga ƙarshe mun gama wancan ta gida mu yi. Don me? Gogoriyar neman lada. Kaga nan aiki muke yi. A magariba buɗe bakin mun ba matanmu da 'ya'yanmu da maƙwabta hali an yi buɗe baki da mu, mun dace da daren Lailatul Qadari wajen ciyar da jama'a. Zo muka tashi muka ɗinkawa marayu kaya, maza da mata. Ni a cikin hikimomin da nake gani ya kamata mu dinga sai mu bari sai mun yi sallar isha, sai je gidan marayun mu miƙa ce to ga wannan ba 'ya'yan gidan nan dan dace da daren Lailatul Qadar. Domin daren Lailatul Qadar ai ba mu san hakikanin sa ba. Sai dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce taharrau Lailatul Qadari fil ashril awakhiri bin Ramadana. Ku wawaki ku yi kirdado ko za a yi sa'a na daren Lailatul Qadari, wato a cikin kwana 10n ƙarshe min Ramadana na Ramadana. To yanzu gashi muna 18, kaga gobe fa 19 ne, kaga jibi fa 20 ne. To kaga 10n ƙarshe bayan jibi ne fa za ta fara. To amma ga wata kuma basira da hikma don neman alheri. Ba dai ba mu san hakikanin daren ba, amma daren ai shine daren. Wanda ya gane shine daren da wanda bai gane shine daren ba, in muka yi magariba a daren mun dace, in muka yi isha a daren mun dace, in muka yi kyauta a daren mun dace, in mun zauna da iyalanmu da fara'a mun dace, in ta mana kirki mun dace, duk a daren Lailatul Qadr. Ko sunna aka yi tsakanin miji da mata aka sami wato abin haihuwa, kaga abin da za mu fahimta albarkar da za ta sami yaron nan ko yarinyar nan da yawa. To kaga mai hankali da shaidan kare je ɗebe mutane hana su addini, ya sa daren Lailatul Qadar da ake so a jitu, ka je ka ebe wa mutane matansu ka ce su ci kilomita 2 za su tahajjud. A ce to a karama kallah na ka ga wannan, kaga dole ya kus. Ka ce kar a yarda a can a gama sai an sauke Alkur'ani tas. Sai ka ga mutum ya shiga gaba, shi ba mahaddaci ba da ƴar tocinsa, yana nafila da toci. To shi inna dinallahi yusrun, lallai addinin Allah wa sunansa inna dina inda Allahil Islam. Annabi ya ce yusrun abu ne mai sauƙi. A wanda ya ce maka sai ka sauke Alkur'ani tas a karatun nafilfilin dare, in ka sa kanka wahala kuma ma sha da hadha dina ahadun illa ghalaba, ba wanda zai zarbabiya wannan addini na musulunci ya wuce inda aka tsaye da shi ce shine kwazo ba aiwa illa galaba sai addinin ya fi karfinsa. Da Allah jama'a kada ran kada han mu bi Allah tsakaninmu da Allah, ba dan sum'a ba, ba dan riya ba, ba dan nuna wani ilimi ko nuna hadda ba, amma mai gangariyar karatu Kuma mu yi shi dan Allah, dan shi ne mai karɓa, shi ne mai biya, shi kuma ba sai an ba shi labari ba, ya san abin da yake zuciyoyinmu da bakinmu. To kaga wannan akwai buƙata a yi, kar a yi bidiyoyi, kar a yi riya, kar a yi sum'a, mu tsaya mu bi Allah da ladabi da biyayya da ikhlasi. Ba za mu iya ba sai Allah ya taimake mu. To Allah ka taimake mu. Allahumma inna na'udhu bika an nadhilla aw nudhal, aw nazilla aw nuzal, aw nazlima aw nuzlama, aw najhala aw yujhala alaina. So da haka akwai buƙatar a tunatar mu yi da gaske maza da mata, mu daɗa zage dantse wajen addini, kuma kyan gudu a tsira da mata da 'ya'ya. Wanda ya tsere shi kaɗai to ya tsere, amma albindinsa na riƙe. Saboda haka mu tashi matanmu, mu tashi 'ya'yanmu, mu yi ibadar, mu koya musu gangaɗe alwala, sallah, mu sa su mana addu'a, mu musu addu'a, mu ci Allah albarkaci 'ya'yanmu, Allah albarkaci matanmu, Allah ya zaunar da ƙasarmu lafiya, Allah ya taimaki shugabanninmu, Allah ya hana su ɓatan kai, Allah ya hana mu ɓatan kai. Kaga sai kaga kawai Allah ya karɓa, ƙasa ta yi kyau, ba mugunta ba sharri. To wannan shine kiran da nake wa kaina da ku. An je gida da Allah a tara 'ya'ya da mata, mu ce musu to mu sake himma. Allah ya warkar da marasa lafiyanmu. Allah ya kare mu daga sharri da farfagandar Yahudu da Nasara masu mugunta, bakar mugunta, kullum ba sa so su ga an zauna lafiya da aminci. Gashi kuma mun yi sa'a tun daga Ahalari ana koyar da mu, wato haraman ne wato baligi takhawifihi ala ghairi haƙƙin shar'iyyin haram. Ka tsorata mutum ba akan haƙƙin shari'a ba, aka ce haram tun a Ahalari. Mala haza ko ba koya mana wannan ba?
An koya mana.
Don haka duk wanda kaga baya da damuwa sai ya tsorata jama'ar duniya, to kafiri ne. Wannan gurin ne ya zo ya sa maka shakka da damuwa. An harbi ƙasa kaza, an yi kaza kaza, an yi kaza kaza, ya saba wa Ubangiji, ya yi luwaɗi, ya yi maɗigo, ya cuci jama'a, cuta bayan cuta. Allah ka kare mu daga sharrin Yahudu. Allah ka kare mu daga sharrin Turawa. Allah ka kare mu daga sharrin munafukan cikinmu. Ba abin da suka ƙi jini illa su ga kuna zauna lafiya. A zuga 'ya'ya a ce su zagi iyayensu, a zuga mata a ce aure ba bauta ba ne, zai tashe ki da daddare ce ki mai girki kaza kaza. Mugunta dai kan mugunta ta bature da Yahudu da munafukai yaransu. To Allahumma inna na'udhu bika an nadilla aw nudalla aw nazilla aw nuzalla aw nazlima aw nuzlama aw najhala aw yujhala alaina. To sai mu ci gaba da karatu. Na yi wannan dan tambihi ga kaina da masu saurare kusa da nesa. Allah ya mana albarka gaba ɗaya. Ya Allah ka tausaya mana, ka raya mu muna musulmi masu imani. Allah ka mana ƙarfin arzikin cikawa muna musulmi masu imani. Allah ka kawar da ƙiƙi juna da gaba a tsakaninmu. Allah ka haɗo kan ƙasashen musulmi, mu fahimci al-muslimu akul muslimi, la yazlimuhu wala yahqiruhu wala yaslimuhu. A je a karanta wannan abun dan Allah da ƙasashe da mu da 'yan siyasan, ku daina zage-zage, ku daina neman wai kowa sai an tadu. An taɓa yin gari gaba ɗaya kowa sarki? Dole wani ya zama ya samu, wani kuma ya jira. Da mai za a zo a dinga rikita mutane? Ko kuma ka kasa aiki, inna ma hiya amalukum usiha lakum thumma uwaffikum iyaha. Baka yi aikin ba sai ka bankara hoto a gaban gari, wai ga ka iya sa hoda waye waye. To wannan idan an zaɓe ka dan cikar kumatunka, to ina karatunmu, ina hanyoyi, ina asibitoci, to ina tsaron gari? Shafa hoda ya yi wannan? Da halayen siyasa a dawo kawai a yi aiki.
Ku bar ganin cewa wai an kusa zaɓe, an kusa zaɓe. In kuna son ku ja hankalin mutane da zaɓe, da Allah ku gina tsaro yayi kyau. Tsaron nan kuma ba a mutum ɗaya ne zai yi ba. Wallahi da mu da 'ya'yanmu da matanmu, in ka ga mutane mutum 200 guda 10 sun kore su, to mutanen nan ba su san ciwon kansu ba, kuma ba sa aiki da shari'a, sun zama 20 shi. Ba haka ya kamata mutum ya yi ba. Don haka nake yi wa samarinmu da matanmu da aure da 'yan mata addu'ar Allah da ya ƙara wa wannan zuri'a tamu albarka. Matasa, Allah ya muku albarka, Allah ya ba ku aikin yi. Da mu da ku, Allah ka ba mu wadatuwar zuci, Allah ka samu wanye da duniya lafiya, Allah ka hana mu yin abun kunya duniya da lahira. Allah ta'ala ka tsare mana Maka da Madina, masu umara da masu aikin hajji masu niyya, Ubangiji ka sa a yi umarar lafiya, ku mana addu'o'in alheri, ku yi wa ƙasashenmu, ku antaya wa masu mugunta shelin na addu'a. Addu'a'u saiful mumini, addu'a takwabin mai imani. Saboda haka da Makan da nan da dukkan masallatai, da lokacin kyauta da lokacin sadaka, mu roƙi Allah alherin duniya da alherin lahira. Mu roƙi Allah kariya daga gare shi ya mana gata duniya da lahira. To ci gaba Allah rama.
Allah ya biya da aljanna.
Amin. To su mutane da suke zuga mutum ba sa son ai sallah, ba sa son ai azumi, su ce su in ana son ai farin jini a gurin Turawa to a daina shari'a. Kaji shegu. To aka daina shari'a to duk an halaka ke can, kuma halakar nan ba za ta tsaya a duniya ba har lahira. Allah ce da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, innahum, lalle su kafirai, lan yughnu anka min Allah shay'a, ha abada ba za su wadatar da kai su tunkuɗe maka wata masifa ba, an ka su ce kar ta taɓa ka, min Allah wadda ta zo daga Allah, ko ranar da za a yi hisabi, shay'an, ba abin da za su iya yi maka. In khalafta al'amra, in har ka saba wa umarnin Allah, walam tattabi shari'a, in baka bi shari'a ba, wanda ya hana kan ba zai maka magani a lahira ba. Cewa ka bi shari'a san rai ne. Wata ba'ata a hawa aham, in ka kuskura ka bi soye-soyen zuciyoyin kafirai masu cewa a daina shari'a, Allah ya rushe su. Allah ya ce wanda ya ce kar a yi shari'a, abin da yake so ya ɗora ka zalunci ne. To shi ma zalimin ai da hukuncinsa. Wa inna zalimina, lallai azzalimi, alkafirina, wato kafirai, ba'dhum awliya'u ba'dhin. Da ya ɗauka sun raba kai suna ce Rasha na faɗa da Amerika, ƙarya ne, akwai wata magana can a ɓoye. In ka ce ƙasar munafukai na faɗa da ƙasar kafirai sun zuruti, ƙarya ne, akwai wani abu can a ɓoye. Yawa, ba'dhum awliya'u ba'dhin. Allah ya ce shashin su masoyan shashi ne, ko da sun ganku sun ce su suna son ku, ƙarya suke. Allah da ya faɗa a tafsiri sama ya ce yusa'idu ba'dhum ba'dha, sashen su suna taimakon sashen su fi dalalati, cikin bata, su ce ayi luwaɗi, su ce a shagiya, su ce kar ayi shari'a, su ce kaza, fi dalalati, in dai barna ne to duk suna taya juna. Wa yakhruju ba'dhum ba'dha min zulumati ila nur, sashen su suna fitar da sashi, wato su hana mutum ya bi haske na shari'a. In za a fitar da mutane daga bata zuwa shari'a, su ce sun hana su, su laifin da Najeriya ta musu, dan me ake shari'a? Dan ubanka. Yawwa, to dan Allah sun isa su hada mu yin shari'a. To mu dan Allah muke yin shari'a, kuma ba wani da zai iya isa ya zo ya ce mana kar mu yi shari'a. Jama'a, dan Allah ku je ku yi rijista. Duk wata siyasa da take ce sai an yi rijista za a yi yar tinki, To ku je ku yi rijistar. In an zo 18 ɗin, kar ku je don neman kuɗi, kar ku sa wa kanku ganye. Mu yi don tsoron Allah, don neman aljanna, don Najeriya ta yi kyau. To wannan kyakkyawan niyyar tamu, wallahi Allah zai taimake mu. Saboda haka kar wani ya zo ya zauna ya zamanto zaune gari banza. An zo ranar zaɓe baya da ƙuri'a, zaune gari banza. Allah ya kiyaye mu. Irin wayannan marasa hankalin, sai an yi wahala an ci zaɓe, mun yi Muslim Muslim, Allah ya ba mu sa'a, sai ka gansu sun goge riga, ba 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 ba, an naɗa shi kaza, an naɗa shi kaza. Me yasa ranar da muke kaki zuwa? Wani mutum ake ba mu labari abin koroyi, idan aka da yake yana magana haka, kuma wata za ta warware wata, amma fa ya san abin da yake. Idan ya zo zai tafi gona noma, masu tsokanarsa sai su yi haka da hannu, wai za su yi lauje idan an yi girbi, za su yi lauma babba, su yi lauje su sha miya. Sai ce lokacin da za mu gona me yasa baka raka mu ba? To yanzu muna ƙoƙarin a jaya rijista ya komai, mu sai mun yi yaƙi mun ci, a nan ne ka iya neman makami. Suna nan fa irinsu. Duk abin da za ku yi sai ka je ustazu, ustazu, yau ina na ga kana sauro, in ce ko wa'azin ne? Eh, wa'azin ne. Muna neman aljanna ne, muna neman yancin zaman mu a ƙasar mu, muna neman nasarar sallah da azumi da zakka da aikin haji da umara. Ka ji dalilin mu. Kai da baka yi, sai ran da muka ciwo tukuna ka zo ka ce mana kafin mu iya goge dogon wando turoza. Mu sai mu ɗinka wanda mu tike ko kuma ɗan itori mu sa, kuma mu noman mu ce, me ya damuwarka? Allah ka taimake mu. So lallai azzalumai ba'aduhum sashen su awliya ba'adin, masoya sashi ne, ba sa tare da mu, tare da ƴan uwansu maɓarnata suke. To masifar ku ta cinye ku. Wallahu waliyul muttaqin. Alhali Allah shi ne mataimakin masu tsoron Allah, almuminina, masu imani. Allah maj'alna minal mu'minina. Mumini ba wai na cika baki ba, al'amili na masu aiki bi shari'a, da shari'ar musulunci, allati anzalaha ilaihim, wanda Allah ne ya saukar da shari'ar zuwa gare su, su muminai musulmi. Allah maj'alna minhum. Fa yusaidahum, sai Allah yana taimakon masu bin shari'a ala tanfiziha, wajen zartar da shari'ar. Jama'a mu haɗa kai, mu haɗa kai, mu yi karatu a zartar da shari'ar musulunci don Allah. Mu za mu yi nasara a duniya da lahira da ikon Allah. Don mai neman lafiya da zaman lafiya ya goyi bayan shari'ar. Ta hana sata, kai ma ba ka sama sata. Ta hana shan giya, kai ma ka san giya komai saban ka da ita, in ta bugar da kai sai kwatami. To shari'a tana hana mutane, ta fitar da duk wani mutum wato mina zulumati, daga dufai na wato duhun kafirci, duhun shirka, duhun bidi'a, duhun barnar sabo, duhun bin san rai, sai ta karkaɗe bawa ta fitar da shi ilan nuri, zuwa ga hasken musulunci da imani. Wa yajma'u kullahum min kalimatahum, sai Allah ya haɗa kalmominmu, sai ka ji kamar ba mu taɓa zage-zagen juna ba. Alaman siwahu, sai mu zama kalmar mu ɗaya. Duk wanda ba mu ba, ba zai samu wani gurin da ya tsage ba, balle ya shigo cikin mu ya mana ta'adi. In an riƙe shari'a, wallahi duk wani gungun kafirai, wallahi ba abin da za su mana. Amma wani ya zo ya ɓale yana zagin ubansa, ko ya zo ya yi wa matarsa duka, ga kuma tsabar rowa, shi kullum ya ci wajiya amma matarsa kakau kakau. Sai inda ana ganin jikin mata ba ga mijinsu ba, sai ka tsalla sauta haƙarƙarinta yunwa. Kai shi ya sa riga zazzare ido a cikin taro, ga cin tsire, shi kuma can ya bata ba abin da yake bata. Dan Allah masu wancan hali, dan Allah a daina. Mu riƙa kyauta, mu riƙa sadaka. Allah yana saukar da mala'iku suna mana addu'a alheri. Allahumma ati munfiqan khalafa wa ati mumsikan talafa. To wajen khalafa din, Allah ka ba mu ikon ciyarwa, ka ba mu ninkin ba ninkin. Kai ne mai akwai Allah, Allah ka tausaya mana. Ci gaba.
هذا بصائر للناس وهدى ورحمة لقوم يوقنون.
Ga Alƙur'ani wanda yake ɗauke da shari'ar Allah ce, haza wannan Alƙur'an basaira linnas, basairu linnas, ilmun mukane wanda da su idan mutum ya karanta suke nuna masa hanya halal don mu bi, haram don mu guje ta. To fil ahkami wal hududi, wajen hukunce hukuncen Alƙur'ani da yadda ya tsayar da mutum a iyaka, kar mutum ya ƙetara ya zama ɗan ta'adda. Wa hudan, Alƙur'ani shi kansa gaba ɗaya shiriya ce, wa rahmatan liqaumin yuqinun, ga mutanen da yake imaninsu ya kai ga sakankancewa, ba wani ɗarɗar, mun tabbatar gaskiya ne Alƙur'ani, ba wani gurin da kokwanto zai shiga. Ci gaba.
أم حسب الذين اجترحوا السيئات أن نجعلهم كالذين آمنوا وعملوا الصالحات سواء محياهم ومماتهم ساء ما يحكمون.
Da Allah jama'a, wallahi da gaskiya da ƙarya daban-daban ne. Dan mutum ya je tsuguna wani guri yana zace-zace, to kama da wani batawa ne. Da wanda ya bauta wa Allah da wanda ya shirka ba ɗaya ba ne. Da wanda ya ɗa'a ga Allah da wanda ya aiki aikin sabo ba ɗaya ba ne. Sai Allah ya ce, am hasibal ladhina ijtarahu sayyi'at, ko kuwa waɗanda suke tsurwurtar mugun aiki, barna ta kafirci da sabo da barin bin shari'ar Allah, zamani suke an naj'alahum, Allah ce mu sanya su cikin aminci da ado da abinci da lafiya da zaman lafiya. Masu kafircin can da sace-sace da shashayen giya su zauna suna tsammani mu sanya su kallazina amanu, su zama kamar wanda suka yi imani da cewa Allah shi kaɗai ne abin bautawa da gaskiya cikin sammai da ƙasai da abin da yake tsakanin su. Imanin musulunci ba ka faɗa da baki ba aiki ba. Wa amilu salihati, suka yi aiki nagari, aiki nagari, sallah, azumi, zakka, aikin haji, noma, kiwo, riƙon amana, faɗar gaskiya, aiki da gaskiya. Wanda suka yi imani suka yi aiki nagari, ba za mu haɗa su da wa'yancan masu zace-zace ba. Har wai suna tsammani mu sanya su daidai wa daidai da su da musulmi, mahayahum rayuwarsu, wa mamatuhum da mutuwarsu duk ta zama a ce daidai wa daida da kafiri da musulmi. Ta jama'a a nan da Allah wa kuka tuno masu batan kan kwanakin baya ɗinnan yan Kirislam? Mutum zai tara ka ya ce maka wai da shi da kafiri wai ɗaya ne. Zai ce to Allah ne ya tona maka asiri ka gaya mana sunanka. Amma mu kan ba kafirai ba ne, mu kuma ba Yahudu ba ne, mu ba Nasara ba ne, mu musulmi ne. Muslim, Muslim. Yawa, in kana so, in ma ba ka so, in kana da wani falsafa da zaka je ka yi, to je ka kai falsafar taka ka ce kai ne Yahudu, a je lahira ka gani. Yawa, in kuma da gaske kake, to ku riƙa buguwa da giya da su mana. Ai mu ba mu muka sa ku ba, kai kake faɗi. Inda ta tamu ne tuba za ka yi. Yawa, da rayuwar musulmi da mutuwarsa ba za su yi daidai da ta masu tsurwurtar mugun aiki ba. Da haka babu maganar gayyar zuwa ɗaukar gawa kafiri da rawa a coci, babu. Mutuwar mu daban, tasu daban, rayuwar mu daban, tasu daban. Tamu ba giya, tasu akwai. Yawa, tamu kuma ba za a ɗauki mata a zuwa ajiye mutum ya wata kaza wai ana nan wai ana gadin gawa. Duk a raɗe dukiyar yaran masu ran da kuɗin makarantarsu duk a kashe a zuba a kabari. Wai na tuna wani kafiri a can haka kudin nan ya mutu, sai aka je aka yi ma wani akwati, aka yi masa gidan gilas.
Wayan an ɗaga ya sai a ga idansa kwalo kwalo a can. To amma sun daina faɗa kuma yanzu. Ko gurin ya rushe ne oho. Yahudu ma nan shugabansu ya zo ya mutu suka ƙi faɗa. To tun da kun ƙi faɗa shi kenan, an zo taro ya zo ya karɓi fareti. Inda tun da bai mutu ba. Har yau an san yadda shugaban Isra'ila nan yayi shiru. Inda yana da rai ya zo ya karɓi fareti. Ga yaƙi ya kama ku da ku da abokanan mitin ɗinku. Allah ya kare mu. To a gaba Allah ya ce me? Sa'a ma ya hukumun. Allah ya ce ya munana tir da ma ya hukumun, abin da suke hukuntawa wanda yake ba umarnin Allah ba ne, ba shari'ar Allah ba ce, iyakar tunaninsu duniya rak, ita kuma gata da saurin karewa. Wanda ya ɗaura ɗamara don duniya ya kwance, wanda ya ce uwarsa duniya to ya yi kuka ta mutu. Allah ka taimake mu, taimako na duniya da taimako na lahira. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Allah ya biya da aljanna.
Amin, amin.
Allah ya ji kan magabata.
Amin.
لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.